Assalamu alaikum. Barkanku da zuwan tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu yi muku bayani ne kamar yadda kuke gani. Sabuwar hanya wacce za ka yi arbitrage trading ba tare da ka sanya kati ba, kuma a natse ba tare da ka sha wahala ba. Kamar yadda kuka sani dai, wasu ba san me arbitrage trading ba, wasu kuma sun riga sun sani, domin wasu sun daɗe ana more shi kuma ana samun amfani da shi ƙwarai da gaske. Wato arbitrage trading wani trading ne wanda zaka je kamar alal misali ka sai dala. Alal misali a nan Najeriya ana sayar da dala akan 200, misali ne nake badawa. To sai ka saye ta kai kuma irin kamar a ce 200 ɗin nan, sai ka duba to a cikin ƙasashen duniya kuma a wace ƙasa ce wacce ake sayan dala wacce ta kai darajar 250 ko 220 ko kuma 230. So kaga kenan wannan duk dala guda ɗaya ka samu naira 30 kenan ko kuma naira 40. To wannan shi ake kira da arbitrage trading, wato zaka sai abu a wani wuri da sauƙi, kai kuma ka je ka saida shi inda zai baka profit, wato ya baka riba, ka samu riba a cikin shi. So a taƙaice wannan shi ake kira da arbitrage trading kenan. So a cikin wannan bidiyon da zan nuna muku a shi wani platform ne wanda wannan platform din shi ma exact arbitrage trading ne zaka yi, wanda zaka yi depositing kuɗi ne. Alal misali zaka yi depositing a duk ko nawa ka sanya, zaka rinka samun 3 point something percent after an yi wannan trading din, wanda kuma trading din wannan a platform din bayan 2 hours ne. Sannan kuma wannan platform din ba wai irin sauran platform ba ne wanda za a ce ya fara ya gudu, saboda they are on cryptocurrency blockchain. Duka wani system ɗinsu da komai da komai, they are on cryptocurrency blockchain. So babu wani abu wanda za a ce gashi, sai dai kawai dai komai an san cewa komai Allah na nufa, amma dai wannan they are well a legit platform, wanda kuma kada mutum ya ji wani jikaro wani sanya a za ka yi depositing da sauran me da sauran me za su gudu. Tun 2019 wannan yake, saboda ba ma kowa, ba kowa ya san shi ba, babu wanda ya san shi sosai a nan wurin, amma da masu irin can an daɗe ana amfani da shi tun 2013, kamar yadda kuka ga irin su Binance dai, irin su Trust Wallet, irin su me, irin su me. To shi ma wannan kusan haka yake, sai dai shi za ku ga cewa shi wannan a trading platform ne da sauransu. Sannan kuma yana da matuƙar amfani sosai, saboda ni yanzu duka duka bai fi 5 days da na fara trading da shi ba, amma yanzu na samu profit wanda ya kai darajar 100 and something dollar, wanda kuma na yi starting ne with 100 dollar. So kaga kenan yana da buƙatar capital sosai. Idan kana da capital da yawa, a gaskiya wannan zaka samu riba sosai na abin da ka sanya, wanda kuma za ka ga cewa ba wai abu ne kamar platform ka rinka latsawa kawai kaga kuɗi suna karuwa baka san ta yadda ake samun su ba. Wannan shi ba haka yake ba. Dole duk bayan awa 2 ake trading ɗin nan. Idan ka zo ka danna, za ka ga cewa country country ne zai rinka kawo maka. Har wani lokacin za ka ga cewa har a Najeriya ana sayan wannan dalai. Sai a duba a ga to a wace ƙasa ce kuma wanda an sayi wannan dala a Najeriya, wace ƙasa ce za a saida ta, wacce wannan dala za ta ɗan ƙara tsada, kai kuma ka samu ribar ka. To duka wannan platform ɗin duka zaka rinka ganin tsarin su tsari ne mai kyau, wanda kuma ba wai cuta ba ne ba, a'a, 100% legit ne wannan, kamar irin su Binance duk. So zaka ga kamar tamkar irin su Binance ne, wanda kowa ya san Binance babbar exchange ce ta duniya, wanda yanzu ita Binance ana exchanging kuɗi ba ƙanana ba. Sannan kuma kowa ya san Uniswap, wato ta cikin a Trust Wallet, wanda ita ma a yanzu haka wanda duk duniya ita ma ana transaction na over billions of dollars a duk kowace rana, ko kuma in ce a duk dakika ɗaya. So duka wannan abu din shi wannan platform din, wato mai suna COTP a OTC trading platform, duka yayi connecting da su. Sannan sun yanzu suna nema za su buɗe robot nasu, wanda kawai zaka zo ka sanya kamar irin su ICPC robot, Elbot robot da dai sauran a Royal Q robot. So su ma dai a train a ce irin sun buɗe nasu, wanda za a rinka yi maka trading ba tare da ka zo kana ta dannawa da kanka ba. So amma dai before then, yana da kyau dama yanzu in kai ka kalli bidiyon nan kuma ka san kana irin harkokin online da sauran me da sauran me, ka aje wannan Ponzi scams platform din waɗanda za su zo a ce ka sanya kuɗi, dan lokaci kaɗan ka zo ka samu wasu kuɗi, wanda kuma za ka ga biyan daɗewa ya gudu da kuɗin mutane. Wannan platform ɗin da kuke gani, kada mutum ya yarda ya missing ɗin shi, domin duk abin da ka zo ka sanya kai depositing, za ka ga within 20 something days ka zo wannan trading ɗin da kake yi, insha Allah Allah ya taimake ka, zaka dawo da profit ɗinka, sannan kuma, sorry, zaka dawo da capital ɗinka, sannan kuma zaka samu profit mai kyau.
Uwa uba ma idan kana iya referrals, in kama a ce kana da abokanai, kana da waye, kana da waye, zaka iya ka ɗauki link ɗinka ka basu. In suka yi joining da link ɗinka, za ka ga cewa akwai level 1, level 2, wanda za a rinka baka rebate na kyauta na wannan abun nasu da suke, wanda dole sai mutum ya yi trading sannan za ka samu wannan reward ɗin. In bai trading ba kuma, ba za ka samu reward ba. To don haka kuka ga cewa wannan ba irin wai a ce platform bane ba wanda zai yi crash, ko kuma a ce platform ne wanda yan yaudara ne. A'a, wannan platform ne mai kyau, wanda genuine platform ne, wanda kuma ko da arbitrage trading za ka yi naka na yanzu kashin kanka irin haka dai shi za ka yi. Za ka saya dala ne, za ka duba inda take da tsada ka saida, ko ka je ka sai wani Ghana cedis ka saida, ko ka je ka sai wani Raffles, ga sunan dai duka dai wa'annan abubuwan. To shine, to yanzu arbitrage trading din ma za ku ga cewa a nan ƙasar mu yanzu Najeriya an gano cewa ana arbitrage trading. Yanzu bankunan ma ba su son ba da dalolin yanda ya kamata, balle haka je ka samu profit din. To kaga wannan shi zai taimake ka ka ci gaba da yin kasuwancin ka ba tare da wani ya abu nan ba, saboda it is under blockchain na cryptocurrency. To kaga ba wani wanda zai tracking din a business ɗinka da sauran komai da komai. Don haka nake ƙara gaya muku, idan ka ga zaka iya ka zo kai depositing. Ana fara depositing ne tun daga $9. Duk abin da ka sanya below $9 ba za ka gan shi ciki ba, amma duk abin da ka sa above $9 za ka gan shi. Sai dai gaskiya idan kana so ka ji daɗin wannan trend din, abu biyu ne: ko dai ka fara da $50 ko kuma ka fara da $100. So wa'annan guda biyun su ne gaskiya wa'anda za ga cewa za ka rinka samun profit sosai ba tare da wani abu nan ba, tunda 3% ne za ka samu na abu nan ɗinka. So kun ga cewa wannan shine abun da ya kamata. So insha Allah yanzu zan buɗe wayata domin in gwada muku ya zaka zo kai registration, ina zaka samu link da wannan registration din, ya za a kai joining WhatsApp group namu, wanda duk wani update da wata tambaya da ke gare ka zaka iya ka shiga ciki kai. Sannan kuma yaya za ka yi ka gama registration, da ya za ka yi recharging, ya za ka yi depositing, ya za ka yi verifying da komai da komai. So insha Allah duka cikin wannan bidiyon. Yanzu zan kunna wayata domin ku ga ya za ka yi wa'annan procedures din. Mun gode da yadda kuke kallon channel tamu. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sa bidiyon mu da zarar mun dora.
Kamar yadda kuke gani a yanzu, gashi ina cikin wannan platform din. Za ku ga cewa gashi nan wurin a mai suna cotfs.com, wato Crypto OTC Trading Platform. Wannan platform din a wato trading platform ne ingantacce mai kyau, wanda kuma zai baka profit a natse ba tare da kayi wani sha wahala ba, ba tare da komai ba. Idan dai kai ka san zaka iya, a minimum deposit shine $9. Amma fa in kana so ka rinka fahimtar me kake samu, to ya kasance ka samu $550 ko kuma $100 above. To wannan shine gaskiya zaka samu, saboda akwai waɗanda suna da irin kusan $10,000, $20,000 above duka cikin wannan platform din, wanda kuma suna samun, suna generating profit nasu. Kamar yadda kake gani nan ƙasa, zaka ta ganin gashi na wurin transaction kala kala, wanda idan ka taho nan wurin transaction history, wanda za ga cewa a nan wurin ga details nan wurin. Wannan cikin nawa ne, wanda kuma $100 na sanya a farko. Yanzu gashi ina da kusan $277, saboda akwai mutane da ke karkashi na ni. Duk in suka yi a trading, akwai wani ɗan rebate da ake bani, sannan kuma ni ma ina yin nawa trading din. So a yau kawai gashi har na samu 2 point something dala, wanda kuma duka duka trading guda biyu na yi. So kuma akalla zan yi trading kusan guda 12. So kaga wannan ban san to nawa zan samu ba kenan. Nayi guda biyu na samu 2 dala. Yanzu idan na tashi na yi 12, zan samu kusan 7 dala ko 8 dala, wanda kuma kaga cewa duka duka da $277 kenan gare ni. Wannan idan kana da kuɗi sosai, ka zo ka sanya dala 1,000, to gaskiya kullum zaka rinka samun kusan dala 40 profit. Kuma in kana so, zaka iya ka cire dalar ka duka gaba ɗaya, tare kuma da abin da ka samu shi ma duka zaka iya ka cire su lokaci ɗaya. Sannan kuma withdrawal nashi kwata-kwata ba zai ɗaukan maka irin minti 5 ba, minti 10, ba tare da kayi receiving a kuɗinka ba. So yanzu idan kana so ka registration na wannan application ɗin, kai tsaye zaka shiga cikin Telegram channel namu. Idan baka cikin Telegram channel namu, za mu aje link ɗin Telegram channel namu a ƙasan wannan bidiyon, wanda idan muka aje ta zaka iya ka shiga ciki, wanda in ka shiga zaka ga akwai informations kala-kala wanda za su amfane ka idan dai har kana irin harkokin cryptocurrency tare da wasu abubuwa. So yanzu bari in shiga cikin Telegram channel namu domin in gwada muku ya zaka zo ka registration na wannan a platform din, bayan ka registration, da kuma ya zaka iya amfani da shi domin ka zo ka fara trading ɗinka da komai da komai. So ina ne ga Telegram ɗina. So kai tsaye yanzu da ka zo, za ka ga cewa nan shine cikin Telegram channel namu. Za ka ga cewa akwai information kala-kala na hanyoyi waɗanda za ka samu kuɗi online, da kuma yanzu za ka yi businesses kala-kala na online. So idan kuka taho nan, za ka ga cewa wannan a kama a ce transaction history ɗin wani ne wannan.
Gashi nan wurin, shi yana da kusan $3000 a cikin asset nashi ma da shi yake amfani, wanda kuma za ku ga cewa gashi nan dai abubuwa kala kala za ku samu a cikin wannan Telegram channel namu. So yanzu kai tsaye idan kana so ka registration, ga link ɗin wurin mun aje, akwai link nan da muka aje wanda kai tsaye zaka danna kan shi sai ka je ka registration. Sannan za mu aje a link na WhatsApp, wanda shi ma nan za mu aje shi kai tsaye. Shi ma idan ka danna shi zai kai ka cikin WhatsApp group na wannan a platform ɗin wanda muke duk wani abun da ya shafi wata tambaya da sauran abubuwa. So kai tsaye yanzu kawai zaka danna shi kamar haka. Da ka danna shi kamar haka, zai kai ka cikin browser ɗinka. Idan ya kai ka cikin browser ɗinka, zaka ɗan bashi lokaci ya gama buɗewa. Da zaran ya buɗe haka, kawai abin da za ka yi, sai ka zo nan wurin ka sanya number waya ka wacce ka san zaka iya receiving message. Da ka sanya number waya ka, sai ka taɓa wannan wurin a send verification. Za su tura maka verification cikin wayar ka. Idan suka tura maka verification cikin wayar ka, sai ka zo ka sanya shi a wannan wurin. Kana sa shi a wannan wurin, abin da za ka yi, sai kuma ka danna a wato bayan ka yi wannan, kawai abin da za ka yi, sai ka zo ka danna wannan wurin inda ga an sanya maka wato next step. Sorry, za ka danna wannan wurin inda ga an sa next step. Daga nan wurin zai kai ka inda zaka sanya a username. Zaka zaɓi username da password ɗinka na withdrawal da kuma password ɗinka na login da sauran duk dai wani abin da ya shafi wurin zaka gan shi. To da zaran kayi wannan, alhamdulillahi, kamar kayi registration ne kai ma. Kai tsaye abin da zaka yi na biyu, sai ka buɗe shi kamar haka. Da ka zo ka buɗe shi kamar haka, sai ka zo ka taɓa wani wuri, gashi nan inda aka ce maka, sorry, za ka ga wani wuri ga nan an ce identification authentication. So da ka taba shi nan, sai ka je ka ɗauki hotonka, kamar a ce national ID card ɗinka, kamar yadda wannan ɗan batun mutumin ya riƙe. A alal misali, bari in ƙara shiga. Kamar yadda ɗan riƙe ɗin nan, kai ma sai ka ɗauka haka, sai a ɗauke ka hoto, sai kawai ka zo ka sanya masu, za su maka verifying lahiya lau. Sai ka zo ka taɓa wannan wurin personal information. A alal misali nan wurin, in ka taɓa wurin personal information ɗin nan, za ka ga cewa ko da baka gyara username ɗinka ba can wurin, sai ka zo nan wurin ka zaɓa ka gyara username ɗinka, ka gyara password ɗinka idan dai ka tabbatar da ka san wancan. Sai ka ɗauko wallet address TRC20, wato Tron TRC20, amma wata dala. Za ka ɗauko ta ko a Trust Wallet ko a Binance, sai ka zo ka sanya ta nan. Shikenan, ka sanya abinka. So duk abin da baka gane ba a wannan wurin, kada kai sauri kai, zaka iya in ka shiga group ɗinmu kai tambaya duk abin da baka gane ba, sai kuma mu gwada maka. So bayan nan wurin da ka gama wannan, za ka ga cewa ga wurin recharge nan wurin, ko kuma ka taɓa nan wurin recharge. Da ka taɓa shi recharge haka, zai baka damar ka ɗauki a TRC20 ɗinka. Waka za a ce minimum recharge wato shine $9. To amma gaskiya a shawarata, idan dai kana da hali, ka samu $50 ko kuma $100 ka fara wannan trending din, saboda shine zaka samu abin alkhairi ba tare da wani a jikira ba. So zaka zo ka taɓa wannan wurin, sai ka kwafe link ɗin nan. Da ka kwafe shi, sai ka je cikin Binance ko Trust Wallet, sai ka turo dalar ka daidai abin da zaka turo, amma dole kada ta yi ƙasa da 9, ka dai sa ta abin da ya wuce 9, wanda za ta shigo kuma successful lahiya lau ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kuma idan ka tashi bayan kai trading ɗin, kana so kai withdrawal, bayan a ce trading ya dawo, kuɗin ka yana da kan balance, kawai sai ka taɓa wannan wurin withdrawal. Da ka taɓa wurin withdrawal, shi ma nan zai baka dama. Za ka ga cewa kuma withdrawal ɗinsu duka duka suna cire 0.3% ne na abin da zaka cire. Kun ga wannan ai kamar ba a taɓa maka komai ba ne ba a cikin kuɗinka. So wannan haka yake, wanda kuma bai da wani wahala. Bayan nan wurin zaka zo ka taɓa nan wurin team. A wannan team din shine zai ƙara maka sauri na ka ga a kuɗinka suna ƙara ƙaruwa, saboda a kamar a ce ana misali nan a nawa yanzu na samu kusan $48 a team ɗina. Nan wurin za ka ga cewa kullum za ka zo kana taɓa wurin receipt ɗin nan, ko kuma ka bari in can maraice yayi, bayan an yi trade sosai, sai ka taɓa wannan wurin, za ka ga cewa a yana ƙaruwa cikin naka. Sannan kuma za ka ga cewa akwai level 1, akwai level 2, akwai level 3. Wato a level 1 ɗin nan shine duk wanda ya yi trading za a cire wani 15% na riba a baka. Ba wai za su taɓa dashi ba ne ba, a su gaba ɗaya kamfani su za su baka 15%. Sannan kuma a level 2 kuma za a baka, I think, 6%. Sannan a level 3 za a baka 4%. So kun ga wannan abu ne mai kyau sosai wanda zaka iya ka buɗe matan, ka buɗe ma waye ne. Sannan kuma kowane kai depositing, kuma kowane zaka rinka samun rebate ɗinka yanda ya kamata. So wannan ba ƙaramin a sauƙi ba ne aka kawo, arbitrage trading ne mai kyau wanda kuma zaka ga peacefully zaka yi abunka ba tare da komai ba. So wannan kenan. So wannan shine a duk abin da baka gane ba, kai tsaye zaka iya ka shiga cikin Telegram channel namu, sai ka duba duk abin da kake so ka duba. Zaka iya ƙara taɓa nan wurin kuma ka ga about them, ko kuma ka taɓa nan customer service, ko kuma ka taɓa nan help center. Gashi nan dai abubuwa ne kala-kala wanda zaka iya ka taɓa domin ka amfana da su. So insha Allah idan ka taho nan wurin, zaka ga cewa to ya zaka yi irin a task, irin a ce ka sanya kuɗinka da komai da komai, ya zaka kai task? Kai tsaye da ka sanya, zaka ga cewa nan wurin zaka taɓa wannan wurin. Da ka taɓa shi zai baka dama, zaka yi ta cirewa, zai baka cirewa.
So kamar yadda kuke gani a haka shine za ka ga cewa duka mun yi task ɗinmu. Za ku ga cewa mun fara shi tun daga farko har muka zo kuma muka kai daidai iya kuɗinka, iya inda suka ƙare, iya nan kawai za ka tsaya. Sai kuma dole bai kasance below $5. So kawai sai ka bari kuma sai after 2 hours kuma sai ka ƙara yi. To haka haka za ka yi ta yi, za ka kuɗinka suna ƙaruwa insha Allah. So insha Allah anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.